الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
هذه أكرمك الله إحدى فوائد ما تكلمنا عليه في هذه الفصول.
Wannan abin da na gaya maka cewa shine ɗaya daga cikin fa'idojin abin da muka yi magana a kansu a cikin waɗannan fasalan.
ولعل جاهلا لا يعلم بجهله إذا سمع شيئا منها يرى أن الكلام فيها جملة من فضول العلم.
To tayu, in ji shi Alƙali Iyad, wani ya zo ya ce wai shin ma da kake ta yin magana akan bayanin akan cewa shugaba ma'asumi ne, baya kuskure kuma bai taɓa yin kuskure ba, shi wannan karatun me amfaninsa? To Alƙali ya ce tayu a cikin mutane za a samu wanda zai faɗi haka, sai ya ga shi me yake ganewa, menene abin fahimta. Kaga kuma Alƙali Iyad yayi gaskiya. Yanzu an zo ana maganar soyayyar shugaba, wani baya gane me ake nufi, baya ganewa. Me ma'ana baya ganewa? Eh, idan an faɗa zai fahimta, to amma wato sai ya ga shi meye ma na yawan wannan maganar ma. To su kuma ma'abota abin sun san tafiyar da suke idan suna wannan zancen. To saboda haka bayanin ma'asumanci da isma ta shugaba, Alƙali Iyad ce tana da fa'idoji da yawa. Eh, tana da fa'idoji da yawa. Yace to wannan abin da ya faɗa ɗin nan daga ƙarshe-ƙarshen nan da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kirawo wayannan sahabbai ya nuna musu, ya ce kun ga yadda abin yake, to ku tafi. Suka dinga mamakin cewa to ai su ba za su kudurta komai. Wani ya ce a'a, shedan ne yana gudu a jikin ɗan adam irin yadda jini yake gudana. Yace ina tsoron kada ya jefa muku wani abu a zuciyarku ku je ku halaka. To saboda haka wani sai ya ga, in ji Alƙali ya ce, wani sai ya ga cewa magana akan irin abin da ya shafi ma'asumanci na shugaba kaman ilimai ne waɗanda suke ɓawo a cikin ilimi. A'a, su ne haƙiƙanin ilimi ma. Ilimin da ya shafi shugaba to shine ilimi na haƙiƙa, shine ilimi mai rai, shine ilimin da ko gaban Allah ka je sai an ɗauko wannan karatun. Amma sauran karatuttuka iyakacinka wasu ma daga nan duniya ne tsakanin ka da su. Amma magana akan shugaba, malam, ko ƴan wuta ce suke ya laita na da'anar laha wa da'anar rasula, ina ma a ce mun ba Allah mun ba annabi. Idan aka je za a zuba ƴan wuta a jahannama, su masu gadin cewa suke alam ya tukum nazir, wai ku wace irin masifa ce a kanku, wai annabi bai zo ba ne har kuka taho nan, ba ku san shugaba ba ne kuka taho gidan wuta? To saboda haka sha'anin annabi doguwar magana ce, magana ce mai ruhi, ita ce sirrin komai. Da sannu-sannu mutane Allah zai yayi musu hijabi su ga abin nan da ake faɗa ƙarara, su gan shi a zahiri, su ga cewa tabbas yadda Ubangiji ya yi waɗansu abubuwan a duniya duk karatu yake koya wa mutane. A ɗauko gyaɗa ka ganta da ɓawo da ƙwaya, to haka rayuwa take. Wasu abubuwan a rayuwa gaba ɗayansu ɓawo ne, kuma waɗansu mutanen da wannan ɓawon su Allah ya lulluɓe su da shi, ba sa ganin komai sai wannan ɓawon.
Da shi za su rayu, da shi za su mutu. Sai an je lahira an ce ina ƙwaya, su ce babu. Wasu kuma da ƙwayar za Allah zai ba su. Ƙwayar Allah zai ba su. Da ita za su rayu, da ita za su koma ga Allah. Sai an tashi sai a bambance tsakanin wancan da wancan. A nan ne waɗanda suka kama ɓawo sai su dinga cewa unzuruna na ƙata bismin nurikum, da Allah ku zo ku taimaka mana, mu ba komai a hannunmu. Gashi aikin an ba mu shi muna haskawa, amma hasken bai kai wutar Yola ba. Ku zo ku ba mu haske. Sai a ce ba hasken da za su ba ku, irji'u wara'akum faltamisu Nura. Kuma ku koma baya ku nemo naku hasken. Ku da bawo kuka zo lahira, su kuma da ƙwaya suka zo. To ka gani, tabbas kuma sai an yi haka. To ka tsaya ka yi tunanin wai me jauharin gwal ɗin rayuwa. To gwal ɗin rayuwa shine Allah ya haɗa ka da annabi, ka yi wa manzo Allah hidima. Da yawa an taɓa samu daga cikin abokanan Shehu Ali Harazimi wanda suka taso tare, suka yi ta harkokin neman ilimi tare. Da izo ya zauna wata rana nan, lokacin duk kowanne ya kai inda ya kai. Da ya zo wataran gurin Shehu radiyallahu anhu, sai ya ce da shi, ala gafarta malam, ka ɗauke ‘yar ka ban mu da ɓawo. Sai me kake nufi? Yace kai ka yi salati da yawan da mu ba mu yi wannan salatin ba. Ke gaskiyar magana tsakaninmu da kai akwai bambanci. Mu mun shagala da karanta furu'u furu'u da yawa da yawa, kai kuma ka shagalta da yawan salati, don haka yanzu da mu da kai ba abu ɗaya ba ne. A nan ɗakinsa aka yi wannan magana. Ya gaya masa, yake haka ne, ya tare muka taso, muka yi neman ilimi tare, amma kai ka ɗaran mana da wani abu wanda mu san ba mu yi wannan abun ba, don haka bambancin da yake tsakaninmu da kai a fili yake. Haka ne kuma fa. Ka shagalta da yawan hidima annabi, domin shi ilimi, aiki da ilimi shine mafi tsada. Idan ka yi ilimi to kuma ka yi aiki da shi. To kuma akwai fanni na hidiman annabi, na yin salati ga annabi, fanni na zikiri, ambaton Ubangiji. To saboda haka Ubangiji ko yana cewa wala zikirullahi akbar, zikirin Allah shine kan gaba. To salati ma zikiri ne. Zuciyarka ta kai muradin da Allah yake so akan janibin annabi, to wannan shine babban magana. Da ya ce a so shi sama da uwa da uba, sama da 'ya'ya, sama da mata, sama da dangi, sama da 'yan uwa, sama da kuɗinka, sama da gidanka, sama da hanyar neman kuɗinka, da Allah ya lissafo su, bayani ne kamar na jarida ko a'a so yake kanka mutu ka zama haka. To haka kurin kana wannan, ana cikin wannan kaiwa da komowar za a zama haka? A sai an bi hanyar da za a zama hakan tukunna. To irin ta ce wacce alƙali iyali ke kiran mutane na. Hanyar da za ka zama a haƙiƙa ka fi son annabi sama da dukkan wa'ancan abubuwan. To ta ya za ka fi son sa? To sai Ubangiji ya zuba maka waɗansu zurfafan abubuwa dangane da shi. Kasancewa ya cancanci haka, ya ma wuce haka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
ويرى أن السكوت أولى.
Mutum ya dinga ganin cewa to da ma an yi shiru ba a yi wannan bayanai ba shine mafi cancanta.
وقد استبان لك أنه متعين للفائدة التي ذكرناها.
To lamari ya bayyana a gare ka cewa yin zance akan ma'asumancin shugaba da yanzu nan gaba ma da an tsallaka maganar shugaba kuma za a dawo. Maganarsa da ta duniya Da ta yadda yake kira zuwa ga Allah. A ɗora su akan sikeli, kaga gaba ɗaya ma'asumi ne a cikin dukkaninsu. To ya bayyana gare ka cewa yin bayani akan janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma shine karatu na magabatan malamai masana ilimin sha'anin gaskiya. Yanzu idan ka ɗauki Sahihul Bukhari, yadda aka ruwaito hadisan yin sallah da alwala da sauran fagage na ibada, to haka suka ruwaito hadisai da suke bayanin sufofin manzon Allah. Haka suke bayani akan su bayanin tarihin manzon Allah. Ka ɗauki Muktasar na Khalilu, kaga dai wannan a cikin furu'ul malikiya, a cikin malikiya in kace wato muktasar ai ka gama. To ana cikin yi, ana cikin yi, zaka ji ya zo ya ce babi akan hasa'isun nabi. Bayan fa ya gama bayanin yadda babun ciniki, babun bakance, babi na farillan sallah da farillan alwala da dukkan abin da ya shafi aikin hajji da zakka da abubuwa diya da kisan kai da kisasi da sauransu, ana cikin wannan zai ce da kai bayani akan kasa'isu na Annabi Muhammadu. Sannan kuma shi ma fanni ne mai zaman kansa da dole a littafin nan sai an sa wannan. To haka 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 dukkanin waɗannan rijalai zaka ga haka sun san wannan ƙa'ida. Bisa alƙali yake ke maimaita ta a nan gurin.
وفائدة ثانية
Fa'ida ta biyu kuma
يضطر إليها في أصول الفقه.
za a buƙatu izuwa gare ta a cikin fanni na usulul fiqh, fannin da ake tace hukunci. Tace a kalli nassin Qur'ani a fitar da hukunci daga ciki, a kalli nassin zancen shugaba a fitar da hukunce-hukunce a ciki. Fanni mai zurfi, fanni na ilimi na gaske, ilimin usulul fiqh. Ka kalli mazhaban mu ta Imamu Maliku, ka ga yadda imami zai zauna a jawo aya ya tsotso hukuncin Allah daga cikin ayan nan, a ɗauko zancen annabi a ciro hukunci daga cikinsa, ya kafa mazhabarsa a kan turaku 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 guda 16, duk daga bincike a cikin ayoyin Allah da hadisan manzan Allah. Usulul fiqh kenan. To anan za a zo idan a nan gaba wajen tace hukunci ga wanda idan gana wata magana ga janibin annabi, a ɗauki maganar a auna ta a gaya take da maganar da Allah ya ce waɗanda suka cuci wallazina yuzuna rasulallahi lahum azabun alim. Duk waɗanda suka cuci annabi ai musu azaba, ni ma suka zo lahira azaba zan musu. A tace hukunci ya zama kada a dangana cuta ga janibin manzon Allah. To dan wannan fa'idar ya wajaba a zo a yi wannan bayanan dan malamai da mutane kowa isan cewa shugaba ba a dangana masa ba, komai ake dangana masa ba.
ويبتنى عليها مسائل لا تنعد من الفقه.
Kuma akan wannan bayani na ma'asumancin Annabi sallallahu alaihi wasallama a gina mas'aloli waɗanda ba za su ƙidayu ba na fiƙihu da yawa.
ويتخلص بها من تشجيب مختلف الفقهاء.
A kuɓuta daga cikinta daga ainihin wato ƙwafan nan na masu sassaɓawar fuqaha'u.
في عدة منها.
Da yawa daga cikin waɗannan mas'aloli.
وهي الحكم في أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله.
Shi ne hukunci akan zantukan shugaba da ayyukan annabi.
وهو باب عظيم.
Wannan babi ne wanda yake mai girma.
وأصل كبير.
Kuma asali ne babba.
من أصول الفقه.
Daga cikin usulul fiqh.
ولا بد من بنائه على صدق النبي صلى الله عليه وسلم في أخباره وبلاغه.
To ta ya za a ce za a kafa, za a fitar da hukunci akan zantukan annabi da ayyukan manzan Allah? Sai ya ce to dole idan za a yi bayanin hukunci na maganar annabi da ayyukan manzan Allah, to dole ana buƙatar a gina shi akan al'amudin cewa fa mai gaskiya ne, akan gaskiya. Idan har za a ce shugaba zai faɗi wata magana kuma maganan nan wata ran ta daidai wata ran ba ta daidai ba, ba a da buƙatar ma a magana akan hukuncinsa domin mutum ne kamar kowa. To shi ku ba mutum ne kamar kowa ba, shi bai taɓa faɗa ba daidai ba. Duk sanda aka yi magana in ya faɗi magana gashi dai tare da haka Allah yake cewa da shi wa shawirhum fil amri, saboda cikar insaniya mala. Allah ya ce idan lamari ya zo ka dinga shawara da su sahabban naka. To zai yi shawara da su ne dan kai ne za ka yi shawara da shi da mutane, saboda ba za ka iya ihada da maslaha komai ba. Shi ku a'a, yana yin shawara ne da sahabbai don isar da saƙon Allah, don koya wa mutane rayuwa kyakkyawa. Shi ma ya yi shawara, ballantana kai da ƙwaƙwalwarka ba ka aiki da ita gaba ɗaya. Shi kuma idan zai magana da yanzu yanzu, idan zai magana sai ya haɗu hankulan mutanen farko da na mutanen da har ranar kiyama zai haɗu hankalinsu sai ya faɗi magana guda ɗaya. Ai ta tafiya a rasa ran da za a ce ra'ayinsa an sauka daga kai an kawo wani sabo. Duk ran da aka sauka daga maganarsa kuka ne za a yi ta yinsa ba iyaka. To dole sai an gina shi akan wannan gaskiyar cewa bai taɓa faɗa saɓani ba. Idan dai ya taɓa faɗar saɓani to ba buƙatar a ce za a yi wani zance ma akan hukuncin maganarsa. Magana ce irin ta kowa. Lahu ismatun wal ghairu yakhta'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Eh, shine kadai da ma'asumanci. Ya faɗi magana ba magana. Shine wata rana kaga an karanta a bayan nan, ya shiga kasuwa ya ga wani raƙumi zai siya. Da ya siya aka yi ciniki, sai ya ja raƙumi sai ya tafi. Da a yi tafi sai masu hukunci masu sai da abin suka ce kun ga abin mamaki, mutum ya sai dabba kuma bai ba mu kuɗin ba dai ya ce ya siya amma bai ba da komai ba. Sai wata mata ta ce ko nawa ne ni zan biya ku. Suka ce kin san shi ne? Ta ce wallahi yau na taɓa ganin sa. To ya ake zaki biya kuɗin? Ta ce ai da ganin sa ba zai taɓa yin ƙarya ba. Ta ce na rantse da Allah ga kuɗin na biya ku. Safiya na yi sai ga ɗan aikin shugaba ya zo, ga kuɗin ku nan, kuɗin raƙuminku. Suka ce ai ninki biyu aka kawo. Ya ce rabi kuɗin raƙumi ne, rabi kuma kyauta ya ce a baku. In kaji sarkin gaskiya malam. To haka fa i zauna da sahabban nan, haka i zauna da duk halitta Allah malam. Saboda ƙarfin gaskiyarsa, idan kuciya tana tsaye, idan ya zo zai wuce, to sai ta ƙara matsowa gurinsa. Ba a taba ganin ya taho dabba ta guduwa saboda gaskiya. To ya ɗan adam kai ake ta jawo hankalinka wai sai an koya ma gaskiyar shugaba. Dabba ma ta san gaskiyarsa. Dabbobi idan ya taho sai su dinga matsowa kusa da shi, sai su dinga matsowa kusa da shi, suna samun albarkar shugaba.
In ya zo sai ka ga akuya ta zo ta tsaya. Duk ba an taɓa an ka karanta kisoshin mu'amalar da da dabbobi, awaki da sun gan shi sai su taho kusa da shi. Har aka ce ya tsaya a wajen wata tanaci a kusa da shi, ya riƙe mata kunne nan haka. Tana ɗin daɗi. To shine tana haihuwa sai ga shatar hannun annabi a jikin kunnen. Saboda yana cika kunnanta sai ga gashin yayi kyau ina kyalkyali inda hannun shugaban ya riƙe a gurin. Tana haihuwa sai ga alama hannun shugaban a jikin 'ya'yanta. Su ma suna haihuwa sai ga hannun annabin a jikin. Kaji fa mata. To sarkin gaskiya kenan ma. To duk za a gina wannan maganganu yadda za a tace hukunci a cikin usulul fiqh, sai a gina shi akan gaskiyar annabi. Mai gaskiya ne. Yau faɗar saɓani ba.
في أخباره وبلاغه.
A cikin labaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da kuma isar da saƙonsa ga Ubangiji.
وأنه لا يجوز عليه السهو فيه.
Kuma za a gina shi duk wani fasali da za a yi magana na tace hukunci a cikin usulul fiqh, za a gina shi akan cewa manzon Allah ba zai rafkanuwa ba. To duk bayanan da aka yi a baya kuma suya suke. Kaji yanzu ƙarshen magana cewa za a gina shi akan cewa shi bai taɓa rafkanuwa ba. To malam yanzu kafin daga awa 24 gari ya waye, kafin ka kwanta bacci, kayi rafkanuwa ya fi sau 300. Sai dai ba za ka gane ba. Wai sai waɗanda suka yi ƙarfi a jikinka su za ka gane cewa ka yi kuskure kaza nan, ka yi kuskure kaza nan. Wani ma har ya wuce ma ba za ka ji motsinsa ba. To shi amma bai taɓa yin kuskure ba, bai taɓa rafkanuwa ba, bai taɓa samun galadin wani abu ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وإسمته من المخالفة في أفعاله أمدا.
Da kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne daga zo da saɓani a cikin ayyukansa, a ce yana sani ya aikata wani abu amdan, haka kurun ya aikata abin da ya san kuma wannan abin ba daidai ba ne. To ta ina za ta yi hakan nan? Ba za ta yi ba.
وبحسب اختلافهم في وقوع الصغائر وقع خلاف في امتثال الفعل وبسط بيانه في كتب ذلك العلم.
To da kuma gwargwadon sabanin malamai inda aka karanta a baya ɗin nan na cewa annabawa za su yi ƙananan zanubai ko ba za su yi ba. To a nan aka samu saɓani akan cewa to zai yiwu a isar da aikinsu ko ba zai yiwu ba, idan sun yi a kwaikwaye su ko ba za a kwaikwaye su ba. To wannan da'ira annabta ne. Mu ku gashi Rabbul Izzati yana ta cewa wa in tudi uhu ta hatadu. To shi to wannan kuma magana za a dawo ana ta yi. Ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi ni. Alƙali ya ce wau ɗin nan ku annabawa ba za a sa musu wannan wau ɗin ba. Da wa adi'ur rasula, ku bi Allah, ku bi annabi Muhammadu. To shikenan can ma Ubangiji sai idawo yana cewa wa adi'ur rasula, man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Ai da ina ta gaya muku ma ina cewa wai abini abu annabi, abini abu annabi. To yanzu abu annabin kawai ma. In ji Allah. Ki in dai an bi shi wallahi ni an bi ni.
وبسط بيانه في كتب ذلك العلم.
Da kuma shimfiɗa bayaninsa a cikin littattafan wannan ilimi.
فلا نطول به.
Ba za mu tsawaita da shi ba.
وفائدة ثالثة.
Fa'ida ta uku wacce ta sa dole a kawo bayani kan ma'asumancin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
يحتاج إليها الحاكم والمفتي.
Da mai hukunci shine sarki, wal mufti da mai ba da fatawa.
في من أضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذه الأمور.
To yana buƙata, sarki yana kan karagarsa a fadarsa, alƙali yana kotunsa, mai ba da fatawa ina makarantarsa. To za a zo da mutum wannan yayi laifi, to idan alƙali ke cewa to in baka san waɗannan bayanan da muka yi ba, Malam, sai ka je ka yanke hukunci akan ba daidai ba. Ka zo ka yanke hukunci ga mutum ya taɓa alfarmar shugaba, ka sake shi ya tafi, kai kuma Allah ya tsine maka albarka. To dole ka san waɗannan bayanai cewa shugaba ma'asumi ne, ba a dangana masa tawaya ko ɗan ƙanƙanuwa ce. Duk karatun da izo da kaga tawaya a ciki, to ba manzo Allah ba ne. Wannan abin da ake yi daban ko ba tawaya a asalinsa, ba tawaya a reshensa. Asumi ne, Allah ya tsarkake shi. Ƙwarai.
ووصفه بها.
Tun da ya ce da Hassanu, shi ya faɗa fa, ya ce amma yawa da Ƙuraishawa martanin abin da suke faɗa na sukan addinin musulunci. Hassan bin Sabit ya zo zai musu raddi, zai gaya musu maganganu. Manzo Allah ya ce kafin ka yi sai ka tsaya ka yi tunani, ka san ni Balarabe ne ko? Ka san ni ba Ƙuraishe ne? Kuma za ka yi zambo ga Ƙuraishawa? Za ka iya ko ba za ka iya ba? Ya ce zan iya wallahi, zan iya, zan taho in tattaka su in raga-raga da su, amma zan ratse hanyar da kake. Sai to yanzu ka samu damar yin haka. Da ba za ka iya ba to ka ja bakinka kai shiru. Ja bakinka kai shiru. Saboda darajar samala.
في من أضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذه الأمور ووصفه بها.
Da hakimi wato sarki kenan, da mai ba da fatawa da alƙalai suna buƙatar su karanci wannan, saboda an zo hukunci kan wanda idan gana wani abu daga cikin waɗannan al'amura ga manzon Allah. Mutum ya dangana mantuwa ga annabi, to ya alƙali zai masa hukunci? Mutum ya dangana rafkanuwa ga annabi, ya alƙali zai masa hukunci? Mutum ya faɗi wata magana wacce bata dace ba ga shugaba, me alƙali zai yi a gurin nan?
فمن لم يعرف ما يجوز وما يمتنع عليه.
Kaga duk wanda bai san me ya halatta ga manzon Allah ba, bai san me ya hannu ga manzon Allah ba,
وما وقع الإجماع فيه والخلاف.
da abin da ya wajaba gare shi na daga saɓani da kuma ijma'i. Malam, shi shugaba fa da'iman duk kafar da aka samu ta ban girma ita za a yi masa. Yasa an ce daga cikin rijalu akwai wanda idan aka ce a yi salatin annabi guda 10, to sai ya sama ido, sai kana irgawa da ‘yan yatsunka, ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, kana irgawa kana irgawa da dama, yaga ka shigo hagu, wato wannan baka san manzon Allah ba. Ai ba a irga masa salati da hagu, da daman da yan kai biyar ka kuma komawa kan daman da. Saboda me yasa yake? Saboda shugaba shi baya son yin aiki da hagu, da dama yake so. To yanzu annabin da yake kan wannan abun malam, ya kake gani? Akwai wanda idan ka zo gurin su ka yi kaki ka tofa gabas, to ko hadisi ba su karɓa gunka ba. Sai baka sanya gabas ɗin take ba ne ne? Madina fa tana can. Ba haka ne. Shi sai ban girma, sai girmamawa malam. Dabbobi ma girmama shi suke yi malam. Ba mun karanta ba a cikin babin mu'jiza? Sun shiga da sayyidina Abubakar, sun shiga kangon wani sahabi ya ce manzo Allah ya shiga yi masa addu'a. Suna shiga gaba ɗayan dabbobin da suke ciki sujada suka yi wa annabi. Shugaba ya ce kun gani? Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Raƙumi ya haukace iga shugaba, sun ku ya yi sujada. Da izo sai da shugaba ya kama kunnen sai ya ɗaga shi haka. Yace kun gani duk halittun san mai da ƙasai sun san ko ni waye. Ce masu jamun sai ɗan adam. Su ce kaza, su ce kaza. Abba mala. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To mutum ya san me ya halatta a gare shi, ya san me ya hannu ga manzan Allah.
To ai tun daga nan ka san ba irin kowa ba ne. Shi ɗan adam, ka je fannin ilimin halayyar ɗan adam, social studies da ake yi, za ka ga ɗan adam ga baki ɗaya a lissafe-lissafen da suka yi abu ɗaya ne. Daidai kawai wannan wani halin yanayi na kaza ya same shi, to shi shugaba duk ya bambanta da ɗan adam a nan gurin. Ƙwarai, insaniyar malam sai Allah.
وما وقع الإجماع فيه والخلاف.
Da abin da ijma'i ya tsaya a cikinsa da kuma saɓani.
كيف يسمم في الفتيا في ذلك؟
To ta yaya shi alƙali da sarki da mai ba da fatawa zai tsaya sosai ya zama ya ba da fatawa a cikin wancananka?
ومن أين يدري هل ما قاله فيه نقص أو مدح؟
Ta ina alƙali ko sarki ko mai ba da fatawa zai gano cewa wannan abin da wancan yaron ya faɗa ko wancan mutumin ya faɗa aka kawo shi kotu a yi hukunci, ta ya zai gane tawaya ce iraba ga annabi ko ba tawaya ba ce?
فإما أن يجترئ على سفك دم مسلم حرام.
In ma dai in bai san waɗannan zantuka da muka faɗa ba, in ma dai kurin ya je yi gaba gaɗi, ya je ya kashe bawan Allah ba gaira ba dalili, ya ce ai yayi rashin ladabi.
أو يسقط حقا ويضيع حرمة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma ya je ya faɗa ramin da ya fi wannan masifa, ya je itozarta martabar shugaba, ya ce ai wannan abin dan an faɗe shi ai ba komai ba ne. Daga nan Allah zai tsine masa albarka, ba abin da Allah zai kuma yi da shi. Ka ce a taɓa shugaba, ka ce ito wannan AI ba komai ba ne, a ka halaka wallahi. Duk irin ƙwaƙwalwar kamalan, duk irin tunaninka da irin fentin da za ka yi wa zancen, Allah da ya watsar da mutum kenan. Allah ba wasa ba ne malam. Ya waje ba mutane idan an san za a wani tattaunawa a koma ɓangaren furu'u da furu'a da abubuwa daban-daban na karatu inda aka dinga saɓani, nan za a je a yi. Nan gurin ba a yin saɓani akan annabi, ba a faɗar waɗannan zantuka da ake yi a yau. A zo a yi magana akan ya ake rama sallah, ya ake kaza, ya ake kaza. Shi shugaba sai dai salati, ai tayi, ai tayi, kai tayi, to ka tsira wallahi. Masu irin waɗannan mas'aloli yanzu fa ka duba ka ga halin da muke cikinsa. Yanzu fa magana gyaran sallah ma fa ba iya ba fa. A gyara sallah, ai sallah ka zo an riga kai masu buki ne, liman ya yi raka'a ɗaya sannan ka zo, liman ya yi raka'a biyu sannan ka zo. Malam ka tattara mutane yau ‘yan kaɗan ne za su gaya ma kaifiyar yadda abin yake. Amma a hakan nan fa mutum zai iya ana magana shugaba ya je ya ɗauko ta magana tafi ƙarfinsa, ya ce wai ai karatu ne. Ba wani karatu malam, ba wani karatu. Kaga a nan gurin ma a haka ma su ma kansu masu ba da fatawoyin yadda za a gyara sallar waɗansu idan ba su je sun lazumci karatun sauran nan ba, sai kaga tafka-tafka kurin suke yi. To saboda haka lallai ya kamata kowane abu a kiyaye ya yake, ya kuma ya kamata a fuskance shi. Shugaba ba wasa ba ne malam.
وبسبيل هذا ما قد اختلف أرباب الأصول وأئمة العلماء والمحققين.
To a bisa wato tafarkin wannan ne shine abin nan da ma'abota asali da shugabannin ilimi suka samu saɓani
في إسمة الملائكة.
Akan tabbatar da gaskiyar manzon Allah fa. A kansa ne manya-manyan muhaƙiƙai suka sake samun saɓani cewa mala'iku ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba ne. Dubo gaskiyar annabi, su wasu suka ji wajabta cewa mala'iku ma'asumai ne, saboda an hango cewa an ce ba ma'asumai ba ne za su iya kuskure. Ai mala'ika Jibril yana kawo manzo Allah wahayi, to ya zai iya kawo masa abin da ba gaskiya ba kenan wani lokacin. To da haka ma'asumai ne su ma. Tunda shugaba fa malam sallallahu alaihi wasallama, kana jin fa Kalbi ya ce Kakanninsa mata guda 500 na rubuta, kowace in aka auna ta a sikeli ta karanta ya kai tseko a gurin Allah, ta kai mukamin kamala. Kakannin annabi guda 500. To malam, yanzu a irga matan da suke tsakanin annabi da Nana Hawwa'u matar annabi Adamu, ai ba a kai mata 50 ba. To ina ka samu 500? Ita ya kware kuwa, wallahi 500 na samu. Me yasa? Saboda ce ai da su da reshen su, tunda ya biyo ta tsakiyar su, ba damar tawaya ta same su. Nana Aisha, Nana Aminatu, walidar shugaba, matattara tsarki. Malam, Allah bai taɓa yin ɗan adam a duniya irin ta ba. Nana Amina fa, duk wannan shagalin da ake yi ita ce mazharin ƙarshe. Allah ya ce ta jikinki ne na yadda Kamilu zati ya fito, tsiran duniya da lahira. Da kanta ta faɗa, ta ce dan na tafi na raina ya tafi kana baka taso ba. Ita ce ban da damuwa, domin duniya ba za ki iya mantawa da ni ba, dan na yi miki abin da ba wanda ya taɓa miki irin wannan, na kawo miki shugaba Allah alaihi sallam. To a cikin wannan lissafin na Imamul Kalbi, ƙanwata in tana da ƙanwa to ta kai mukamin kamala, saboda yadda na Amina ita za ta haifi annabi. To wannan zuwan shugaba ta jikin na Amina sai ya wajabta wa wannan ƙanwata ta samun kamala a gun Allah. Ƙanwata ma haka, ‘yar uwar babata ma haka, kishiyar babata ma haka, duk kowanne in dai ta shafe ta, da lallazi hasken nan na annabi ba zai ƙyale ta ba. Haka abin ya ce har sai da aka je kan na Hawwa. Ya ce na irga mata 500 cif, damansa da hauninsa kamala ce. Malam, wanda za ka ji ya faɗi kishiyar wannan sai tsinannen Allah ma, sai wanda Allah ya tsine masa albarka. A fada Allah ba shi da komai, ba shi da komai. To su ne za su dangana tawaya ga janibin annabi. Ba a yi, wallahi ba a yi, don ku Allah bai ajiye tawayar ba. Haka ne.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Fil qawli fi ismatil mala'ikati.
To alƙali ya ce to yanzu ma sai ne bayani akan cewa masu kansu mala'iku masumai ne, dan in tabbatar maka, saboda shugaba yayi mu'amala da mala'iku. To in an dangana musu tawaya, to kamar za a raba tawaya a gare shi kenan. To su ma masumai ne.
Ajma'a al-muslimuna ala anna al-mala'ikata mu'minuna fudala'u.
Malam, saboda wai duk alamun da Allah yake sakawa a jikin sha'anin shugaba, mutane wai sai su ce wai mu fa ba mu gani ba. Haka yaƙin dan adam yake. A nuna masa sirri ya ce shi bai gane ba, tunda zuciyarsa ba a nan take ba. Gashin kansa shugaba fa, saboda tsarki, wani lokacin da kansa in aka yi aski zai tattara shi ya riƙe a hannunsa, sai ce a kafa layi, izaro ƙwaya biyu iba wannan, ya ɗauko ɗaya iba wannan, ya ɗauko ɗaya iba wannan. Mala, na faɗa wa ‘yan uwa a nan, wasu shurafa'u da muka ziyarce su a Maka suka ɗauko mana silin gashin nan, malam bai kai rabin ɗan yatsa ba tsawonsa malam, amma kaga in za a fito da shi shagalin da ake yi, abin sai ya gigita ka. Ninkin wato yanki na alfarma da aka lulluɓe kwalabar ya fi guda 300. Malam, sai an ɗau dogon lokaci a ɗaye wannan, a ɗaye wannan, har sai ka manta ma me za a buɗe ne wai a fito da shi. To shine a cikin ƙissar fa na faɗa wa 'yan uwa cewa a asalin yadda suka samu gashin, kakansu ya kai wa wani sarki ya gani, ana sarkin ya sa a goggoga wa 'ya'yansa a kansu, sai gashin ya slim ya ifaɗa kan ɗaya. Aka duba hannun mai sawar, babu gashin. To yana cikin kan wani yaro guda ɗaya.
Yace to yanzu ya za a yi? Yace ɗauko gashi na zan yi. Ɗauko shi za a yi. To ta yaya an bubbuɗe kan yaron nan? Yace a kira mai aski ya ma aski gaba ɗaya. Aka tare sumar, yace a kunna mata wuta. Gashin yaro ya ƙone kaf, sai ga gashin shugaba a tsakiya. To ka duba ka gani ma wanda Allah ya masa haka, kai ka ma zo nan gurin kana wani zancen kaza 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 kaza. Dan ba san shi ba ne shi yasa malam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
أجمع المسلمون على أن الملائكة مؤمنون فضلاء.
Musulmi ga baki ɗaya sun ijma'i akan cewa mala'iku mumunai ne. Babu mala'ika kafiri guda ɗaya. Ba mala'ika kuma wanda za a ce musulmi ne mumini ne kuma amma dai mai saban Allah ne, babu wannan. Su mala'iku gaba ɗayansu mumunai ne kuma masu daraja ne.
واتفق أئمة المسلمين أن حكم المرسلين منهم حكم النبيين.
Cewa wato shugabannin musulmai sun ittifaki cewa hukuncin mala'iku wanda Allah yake aikowa, irin su mala'ika Jibrilu, irin su mala'ika Mika'ilu, irin su malakul mauti, irin su Asarafilu, to duk ire-irensu, to cewa hukuncin annabawa ne da su.
سواء في الإسمة ما ذكرنا اسمتهم منه.
Daidai da ismar manzanni, su ma ai suna zuwa gurin manzan Allah. To tunda suna zuwa gurin shugaba, to fa sai an ba su ma'asumanci. Ƙwarai.
وأنهم في حقوق الأنبياء والتبليغ إليهم كالأنبياء مع الأمم.
To su mala'iku a cikin haƙoƙin annabawa da isar da saƙo zuwa gare su, su annabawan dama su za su karɓo saƙon ai su kawo musu, su mala'iku su karɓo saƙo daga Allah su kawo annabawa. To wato halinsu tare da annabawan nan kamar annabawa ne tare da al'ummatansu.
واختلفوا في غير المسلمين منهم.
Mursali ne
نعم. في غير المرسلين منهم.
Amma sun yi saɓani a cikin mala'ikun da su Allah bai ya aiko su. To kaji ba, to anan sai a yi saɓani, tunda su dama ba aiko su ake ba, ba zuwa gurin shugaba suke ba. To shikenan maganar su za ta zo da sauƙi, sai a yi ta saɓanin a kansu.
فذهبت طائفة إلى عصمة جميعهم عن المعاصي.
To sai wasu jama'a daga cikinsu sai suka tafi zuwa cewa dukkanin mala'iku ma'asumai ne daga dukkan zunubai, ba za su yi zunubi ba.
واحتجوا بقوله تعالى.
Suka kafa hujja da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yawwa, ba sa saba wa Allah. Sannan duk abin da Ubangiji ya ce su aikata, shi suke aikatawa. Wannan su ne, to da akwai waɗanda suke masu saɓan Allah zai ware su. To Ubangiji ya ce su bayin Allah ne waɗanda ba sa saɓa wa Allah. In Allah ya umarce su suna kan abu umarni, idan Allah ya hana su suna kan abin da ya hana su.
وبقوله.
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki akan haƙƙin mala'iku.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Kowanne daga cikinmu yana da matsaya a basani.
وإنا لنحن الصافون.
Kowa Mala'iku ne suke faɗa.
المسبحون.
Suke cewa mu kowa yana da gurin tsayawarsa, kuma inda aka tsaye da kowa ba zai tsallake nan ba. To kaga sun gama magana. Wa inna lanahnu safuna, mu ne masu sahu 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 sahu. Inna lanahnu musabbihuna, mu aikin mu tasbihi ga Allah.
وبقوله ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Kuma sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗanda suke nan ga halara tasa ba sa girman kai ga barin bautar Ubangiji, kuma ba sa yankewa ga barin bautar.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Sannan suna tsarkake Ubangiji, suna tasbihi dare da rana, ba sa yankewa.
وبقوله
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki:
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته الآية.
Kaga wa'annan da suke ga halar Ubangijinka ba sa girman kai ga barin bautar Ubangiji.
وبقوله
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki: Su masu girma ne, masu daraja ne, masu kuma bin Allah ne.
كرام بررة. ولا يمسه إلا المطهرون.
Kuma sannan Ubangiji ce shi Alƙur'ani a cikin allon kiyayewa babu masu shafarsa sai tsarkakan mala'ikun nan.
ونحوه من السمعيات.
Da misalin irin wannan daga dai abubuwan da aka jiyo daga zancen Ubangiji da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وذهبت طائفة إلى أن هذا خصوص للمرسلين منهم والمقربين.
Wasu jama'a daga cikinsu, daga cikin malamai, sai suka ce wannan ya keɓanta daga da waɗanda ake aikowa da kuma waɗanda suke makusantan Ubangiji.
واحتجوا بأشياء ذكرها أهل الأخبار والتفاسير.
Suka ba da hujja da abubuwa da yawa, suka ce wallahi ba duk mala'ikun ake nufi ba. Akwai waɗanda dai ake nufi irin su mala'ika Jibrilu, amma a cikin mala'iku akwai waɗanda akwai maganganu da yawa a kansu. To wannan saɓani ne ai.
نحن نذكرها إن شاء الله بعد.
Za mu ambace ta insha Allah bayan nan.
ونبين الوجه فيها إن شاء الله.
Za mu bayyana kuma fuskar da ta dace in Allah ya so.
والصواب اسمة جميعهم.
A magana ta gaskiya wacce babu saɓani a cikinta, magana ta gaskiya ko da an yi saɓanin a baya, cewa mala'iku gaba ɗinsu masumai ne.
وتنزيه نسابهم الرفيع.
Kuma sannan ya zama wajibi a tsarkake matsayinsu maɗaukaki.
عن جميع ما يحط من رتبتهم.
Daga duk abin da zai sauke martaban nan tasu.
ومنزلتهم.
Da abin da zai sauke matsayinsu.
عن جليل مقدارهم.
Daga maɗaukakiyar darajarsu. Lokaci ya cika? To alhamdulillah, to mun gode Allah. Allah ya datar da mu. Allah ya ba mu son annabi. Allah ya ba mu imani. Allah ya ba mu yadda da sha'anin shugaba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai yan uwa, kamar yadda aka faɗa a jiya, akwai ɗaya daga cikin ahalinmu na nan zawiya wanda muka rasa shi, shine Malam Sha'ayau. A lafiya yake, yana lazumin zuwa nan ne, to kuma ya gamu da rashe-rashen lafiya, kuma Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya kusanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kuma ɗan uwanmu wanda yake a Fatakwal, Malam Idris, shi kuma an masa haihuwa ko?
A mahaifiyarsa ce ta rasu.
Eh, to mahaifiyarsa ce ta rasu ko? Eh, ƙwarai kuwa, mahaifiyarsa ce ta rasu. To Allah ya gafarta mata. Ita ma Allah ya gafarta mata. Muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga ainihin wato wannan bawan Allah Malam Idris. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Dukan iyayenmu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama.
Allah mahaifiyarsa ta rasu yau kwana 6.
Wa? Eh, to sai di Malam Mustafa, shi ma gashi ya shi ma namu ne na nan sosai, almajirin shehi ne radiyallahu anhu. To kuma mahaifiyarsa shi ma ta rasu, Allah ya gafarta mata. Yau kwana 6, Allah ya sada ta da rahama. Kuma Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawar mutuwa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ranar Alhamis da Juma'a ba za mu yi karatu ba, saboda za mu yi tafiya wajen maulidi za mu tafi. To kuma a lokacin an tafi ba a dawo ba. To yasa gwara a sanar tun yanzu cewa ran Alhamis mai zuwa da Juma'a mai zuwa babu karatu, sai dai kuma Juma'a ta can gaba. Amin amin. Allah ya ba mu son shugaba, sa mu gama lafiya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaban.